Masu hasashe, bana azumi nawa za a yi? Ai ba masu hasashen ba ne a nan. Nan ai duk kawai 'yan jin tafsiri ne, ba masu hasashe ba ne. Kowa faɗa yake da yadda wani ya fi son ai 29 ne saboda ya huta, wani kuma yana son sai an cika 30 ladan ya ƙaru. Amma dai duka ana neman yardar Allah ne, shine babba. Ba mu san dai yau nawa ne? 30 ɗin ma saura kwana 3 ne ko? To.
Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin wato Suratul Mu'minun, muna kan amana. Darasi ɗaya rage mana a ciki, shine za mu tsallaka sai mu shiga ayar mu ta gaba. Gashi kuma kwanakin suna ta ƙara karatowa. Yau ana 27 ko ga watan Ramadan, hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1447. Ga tambayoyi, wasu kamar ba tambayoyi ba ne ina ganin. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam, ina da tambaya ne. Limami ne, limami ya kasance yana jirkita wato ma'anar ayoyi a cikin karatun sallah. Me hukuncin hakan?" Hukuncin hakan yanzu shine ka je ka gyara masa. Shine hukunci. Ka je ka nuna masa cewa bayan ya an gama sallah, ka bi shi har gida, ku je ku gaisa lafiya lafiya, ka ce to wuri kaza kana jirkita ma'ana, ni na san inda kyakkyawar niyya kai zai karɓa. Wannan shine hukuncin a yanzu. Kuma sallar da aka yi ta waccar, kar ka yi bincike a kanta, ka yi fatan Allah ya karɓa, ka yi haƙuri. Ko ba za ka yi ba? Wani abun kuna barinsa ne sai ku zo ku kawo abin da ba shi kenan ba. Ya san ba ta ma'anar Alkur'ani, kana jiran limamin ba anan yake ba, don mun san anan ba mai jinkirtawa, ba mai jirkitawa. So wanda kake tambaya a kansa baya nan, kuma kamata yi ka same shi ka gyara masa, kuma zai karɓa. Wallahi in dai da ikhlasi aka yi, bayan an yi sallah sai ka bi shi har gida, a wuri kaza idan an ce kaza an karanta da kaza, to yana ɓata ma'ana. Don haka a gyara. In dai har gida ka bi shi ka mutunta shi, zai karɓa. To amma ba za ka yi wannan ba. Yanzu kana son da wanda ya fito daga Bauchi ya bi shi sallah, da wanda kila ya fito daga anguwa kaza ya zo ya bi shi sallah, da waɗanda suke tare da shi a anguwa, duk yanzu kana neman sai mun yi hukunci akan sallolinsu. Ba haka ba ne?
To kuma in ya samu hukunci, watakila ko na abin sallar ba ta yi ba, ko wani abu mai kama da haka, shikenan yanzu duk mutanen nan bin su za a yi a gyara sallar su. So shine in ka ga barna liman yana yin ta kuma yana shafan sallah, to abin da za ka yi ƙoƙari shine ka yi ƙoƙarin ka same shi don ka gaya masa. Idan an gyara shi kenan, in ba a gyara ba ma kai ka sauke hukuncin ka, Allah ba zai turbe ka ba. Har mu kuma anan ka hutar da mu, ba sai ka wata tambaya da za a abin nan ba. Ka yi haƙuri, haka musuluncin yake so, gyara yake son a yi, ba kawai a cewa mutum kaza kaza ba. Amsar bata muku daidai ba ko? Ka san, to bari mu ci gaba, ga wani ma. Amma kuma duk ina ga kamar rubutun iri ɗaya ne, mutum ɗaya ne ya zauna haka ne ko?
Har guda uku.
Duk mutum ɗaya ne ya tsara rubutun, duk rubutun na mutum ɗaya ne. Bari mu ga wannan kuma mai zai ce. Ya ce, "Assalamu alaikum malam, ina da tambaya ne don Allah. Limami ne." Ka gani ko? Ka gani da wannan da wannan, na ce maka dama mutum ɗaya ne, ka gaba. To shi kenan, yanzu dai mun baka amsa akan wannan. Limami ne, ana neman dole dai liman sai ya yi laifi. Wani kuma lahaja ce ma haka take faruwa da shi. Wannan ma rubutunsa ne, duk rubutun mutum ɗaya ne. Na'am, ko kai ne mai ita? Sai assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam wato tadabburi ko da takawa. Na dai? To sai abin da kuka yanke hukunci sai ka gaya mana. Mu muna nan tukun. Ku yanke hukunci sai ku faɗa ko? Za su bar garin ne? Ya ce muna godiya da gudumawar da wannan kuma yabo yake son ya yi ta yi. Da ni da kai duka Allah ya fi mu godiya. Mun gode mu ma da wannan, Allah ya saka da alheri. Akwai gawa ne yanzu da aka zo da ita, ana son a yi mata sallah saboda masu gawar baƙi ne. Kun ga kuma dole sai sun tsinke wa mutane karatunsu. Kamar abin da suke so kenan. Na wataƙila suna son za su kama hanya, amma dai a tsarinmu kam, tsarinmu ba ma sallar gawa sai mun gama karatu. Haka ne? Musamman in an riga an fara karatu, ba za a abin nan ba sai an yi gama karatu, an yi addu'a, sai a yi sallar gawa, sai a watse. To amma yanzu ya za a yi? Na? A'a, ku dakata mana. Ya ce, malam, tambaya ta ita ce, ina da 'yar uwa, ita ce babba a kaina, amma ban isa na taɓa abunta ba, amma nawa ko na sani ko ban sani ba za ta ɗauka har ta yi kyauta da shi. To ni ma in na yi mata abun da take yi min, na yi laifi? Idan abin da take maka mummuna ne, kai baka jin daɗinsa, To bai kamata ka saka mummuna da mummuna ba. Ubangiji cewa in an munana maka ka biyar da kyakkyawa. Don haka in dai har abin da take maka yana da muni, to bai kamata ka saka mata da muni ba. Abin da ya kamata shine ka ja hankalinta, dukiyarka ba nata ba ne. In za ta yi tasarrufi a cikin kayanka sai da izininka. Ba haka kawai za ta shiga dan ganin cewa kai dan uwanta ne, to shi kenan sai ta ɗabi kayanka ta bayar ko kuma ta yi abin da ta ga dama a ciki ba. Wannan akwai haƙƙin tsare 'yan uwantaka, kowa ya tasarrufi a cikin abin da Allah ya mallaka masa, ba tare da kowa ya takura ɗan uwansa ba. Wannan ba daidai ba ne ta shiga kayanka ta rinka kyauta da shi kawai haka babu izininka, ba daidai ba ne. To amma kai ba za a ce kuma ka yi wannan ba, domin idan ka yi irin yadda ta yi, to ya zamanto kun shafe ko kuma kun zama daidai kenan. Kai yanzu kana kallon ta tana mummuna, to yanzu kai ma kuma za ka dawo za ka fara mummuna, a rinka kallon ka da mummuna. So ba a yin wannan. Na me a ciki akan sallar gawa, me ake ciki? A batun an kawo ta, waccar ma da ake kawo ana kawo, jira ake sai an yi kaza. Batun an kawo ta daban ne. Na a ni fa cewa ne fa Mubarak, ku je ku yanke hukunci sai ku kawo mana. In kun yanke hukunci kawai ku ce mun yanke hukunci a tashi a yi sallah, shikenan. Mun yanke hukunci ba za a yi sallah ba sai an tashi. A ya za a naɗa ku ku je ku yi hukunci ku zo kusa yi wa mutane in ina kuma duk.
Ala saboda baki ne suna so su koma, shi yasa aka roƙa musu.
Ai ba amsa ka bayar ba, ba amsa ka bayar ba. Yawa mun yanke hukunci a je a yi mata sallah za su wuce kawai, shine magana. Amma kun tsaya kuna ta wani zagaye zagaye. Shi yasa wani lokacin ko a jami'a in an ba ku jarrabawa kuke faɗuwa, don abin da aka tambaye ku ba shi kuke ba da amsa ba, sai ku ta zagaye zagaye kuma za ka faɗi a jarrabawa. Ku yi safu kawai a nan mana, duk masu alwala su yi safu kawai a cikin masallaci. Ka tsaye da wannan.
Sai dai mu yanke shi.
Eh. Yawa kawai. A'a, in an ba ku, in an ina suke masu gawa? A yanzu kan ta riga ta faru. A'a, kai abin da a to mu ba sai mun tsaya muna cece ku ce ba a wajen karatu, sai ku gaya mana hukunci. To kai ya za namiji ne? Amma an ce ku kawo ta da wuri kuka ki kawo ko? Ok, a nan ba ne? Ok, a'a, ina za ku ne?
Za mu da ita ne saboda ma su
A'a, bata malam. Ai, gaban liman take ba shikenan. Illa iyaka. A zai isa mana. Tunda ba mace ba ne, gawar namiji ne, kuma daidai kansa dama liman ya kamata ya tsaya. Allahu akbar.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saka wannan karatun a rediyo, ku cire waɗannan maganganun da aka cire su, kada ku sa shi a muna ta magana a kan sallar gawa. Ko ba zai ciru ba?
Wanda ya wuce kan ya wuce. Babu wanda za a iya cirewa.
To sai ku cire wanda za ku iya cirewa. Ba za ku iya ba, shikenan ku bari. Shikenan malam, bar shi kawai in zai dame ka. Don haka kamar yadda muka ba shi shawara, shi mai wannan tambaya, kar ka rama mummuna da mummuna, ka rama mummuna da kyakkyawa. Abin da ya kamata kenan. Na gaba shi ne kamar jan hankali ne a wasu da suke da wannan generally muke magana akan duk wanda ya gina gidan haya, to wajibinsa ne ya saka idanu. Ma'ana, gidan haya yana da tarihi a addini. Tun da can zamanin Manzo Allah an yi gidajen haya. Ba wai wani abu ne na laifi ba, abu ne na kasuwanci wanda za ka iya samun kuɗi kuma za ma ka taimaki al'umma a ciki. Domin duk baƙo da ya zo ya rasa masauki, in ya samu masauki ko da da kuɗin sa ya biya, an taimake shi. To amma abin da ake nema ka yi shine saka idanu wa masu shiga gidan haya, musamman masu hotel-hotel ko wani abu mai kama da haka. Lalle ne ka tabbatar baka buɗe wata ƙofa ta sabon Allah ba. Dole ya zamanto cewa ka saka idanu, kada inda ka ba da haya ya zama santa na shaye-shaye. Kawai in an zo an biya ka kuɗi shikenan, kai ba ruwanka da komai. Kada ya zamanto santa ne na wanda ya ga dama zai iya ɗaukan mata kawai ya je yi abin da ya ga dama a gurin. Wato za ka ɗauki nauyin da baka tsammani a ranar tashin alkiyama. Don haka kada neman kuɗinka ya sa ka rufe idanu. Kowane mai abu kawai zai iya, za ka iya bashi, da mugu da kyakkyawa da kowa za ka iya bashi. To lalle man sanna sunnatan sayyi'a fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. Kar ka kafa mummunan abu. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Allah ya ce mu muke rubuta abin da mutane suka yi a rayuwarsu, kuma mu muke rubuta abin da suka yi na kafa wasu gurabe suka tafi suka bar shi a bayan ƙasa, za mu rubuta musu shi ma. Don haka kaga yanzu wanda ya kafa wannan masallacin misali, ko ya mutu to lada yana bin sa. Haka kuma inda gidan giya ya gina, wannan zunubin zai yi ta bin sa. To kada ka kafa ka bar gida haka kawai. Muna jan hankali a ko ina kai gidan haya ko hotel, lalle ne ka saka idanu ba a kawo maka abin da zai zame maka zunubi ba ranar tashin alkiyama. Amma asali ka kafa shi halal ne. Kuma ta ba shekaran jiya can an kawo wasu wata magana ko? To, an zo da na? An zo da abubuwa, ana yin abubuwa marasa daɗi. Kuma su abin da ma ya sa suka ma gane abin, sayar musu da gurin aka yi.
Asali ba nasu ba ne, mai shi ɗin ne ya ga kawai zai iya sayarwa suka saya. To amma abin da suka tarar a ciki wanda ake yi mummuna ne, amma sun dakatar. Yanzu kaga shi ma kansa wanda ya sayar an taimake shi, domin inda ba sayarwa ya ba, zunuban har yanzu za su yi ta ci gaba. To kuma ana samun mutane da yawa waɗanda suna irin gina waɗannan abubuwan, ba ruwansu da me ake yi, su dai kawai a ba su kuɗi, lokacin biyan su yayi. To ba haka ya kamata ka zama ba, ka sa idanu. Wannan jan hankali ne, ina fata an fahimta. Yawwa, babu maganar sunan wani ko wani wane ne, amma dai su yadda suka ga abun har giya ana sha, kuma giyar ma saboda sun san watakila wanda yake da gidan ba zai bari ba, a cikin silin ake sa ta a ɓoye, sai lokacin shan ta yayi a ɗauko. Don da suka ɓare abun sun samu kwalaben giya. To jama'a, kun ga irin wannan dole a gaya wa mutane su mai da hankali. Kar ka zo kawai kullum Alhaji mai gare kana zaune a nan, a can kuma ana ta zuba maka zunubi ba kama sani ba. Don haka ka saka idanu. An dai fahimta ko? To Allah ya sauke. Na'am, za mu ɗora a kan darasinmu. Ina fata wadda muka ba shi shawara akan mali liman zai same shi saboda a gyara. Allah ya taimaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina hum, sune waɗanda, li amanatihim, wato ga amanoninsu, wa ahdihim, da alƙawuransu, ra'una, suna masu kiyayewa. Mun ga yadda magabata ajiya suka yi magana akan amana da irin yadda suke kallon girmanta. Abu kaɗan za mu ɗora a kai insha Allah, sai mu cira mu shiga ayar da take magana masu waɗannan sifofin za su gaje aljanna. Mala ya ce ita amana aslun min usulid diyana, wato amana tana daga cikin asali daga cikin asali na addini. Don haka an shar'anta ta ne akan ita wani tushe ne, wani ɓangare ne na addini. Shi yasa kaji Sayyidina Umar ya faɗa a cikin maganarsa da muka karanta jiya cewa sallar mai sallah da azumin mai azumi, ya ce duka ba sa ja masa hankali. In ka ga dama ka yi azumin, in ka ga dama kuma ka yi sallar, amma dai kawai yana gaya maka la dina liman la amanata lahu, babu addini ga wanda bai da amana. Don haka duk wanda kaga yana ta zabga sallah da azumi, amma in an ba shi amana zai cinye ta, to bai da addini ne. Domin ita wannan amanar ita ce asluddin. Ma'ana kenan kamar tauhidi yake asali shine wurin jibga ayyuka, amana ita ce kamar asali na addini. In an rasa addini, in an rasa amana, to za a rasa addini a wajen mutum. Domin kuma kenan duk wanda aka rasa amana a gunsa, to ai kenan salloli da sauran wasu ibada da yake ba su amfana ba. Kamar yadda muka ba da misali cewa amana ita ce in an rasa ta al'umma take shiga wani irin garari. Domin yanzu kamar halin da muke ciki, amana ce ta yi kaɗan, shi ya sa muka yi cikin wahalhalu da wasu abubuwa da ba su dace ba da mu, saboda babu amana. Shi yasa malam ana yake cewa hiya daruriyatun, ita amana larura ce lil mujtama, wato larura ce ta al'umma gaba ɗaya. Ma'ana al-mujtama a matsayin ta wadda take rayuwa al'umma, to babu shakka amana a tsare ta a cikinta larura ce, kamar yadda al'umma take kallon ta ci abinci larura ne. Ai ta san dai larura ce ko?
Tunda yanzu anan kowa yana jin ba zai rayu ba sai da abinci. To larurar ba zai rayu ba ta tilasta masa sai ya nemo abinci. Al'umma kuma larurar ba za ta iya ci gaba ba ta bunƙasa, komai nata ya zama yana tafiya daidai, sai an samu tsare amana a cikinta. Idan ba a samu tsare amana a cikin al'umma ba, to rayuwar wannan al'ummar ta gurgunce, kamar yadda mutumin da ya rasa abinci rayuwarsa za ta susuce. Ina fata an fahimta. Don haka girman amana ya kai wannan. Larura ce, asali ce, wanda yanzu wuni ɗayan nan tal, shi ma ba duka ba da kwana, idan baka ci abinci ba ka kai magariba, don an ce za a ƙara maka wunin gobe, kar ka yi buɗe baki ka wuce, da za ka ga lalle ba shakka abinci ya zama larura matuƙa ka same shi. Haka ne ko? Domin in baka samu wannan abincin ba, to galabaita ka ta zo, ɗaiɗaituwanka kuma ta zo, in ba a yi sa'a ba ka rasa ranka. To duk al'ummar da ta zauna babu amana a cikinta, to lalacewar al'ummar ne ya zo, ɗaiɗaitewanta ne ya zo. Kamar yadda wancan mai rai in ya rasa abinci a larura zai iya mutuwa, to wannan al'umma ma za ta iya mutuwa. Kuma yanzu idan kun lura, kusan kamar an kai wannan, don ga al'ummar, amma saboda rashin amana ba ta iya yin abin da duk za ta yi, ba ta da aminci a cikinta ko? To yanzu kaga jaka aka samu ko, amma tsoron taɓa jakar ake. Mai yasa? Babu aminci. Haka ne? Babu aminci. Domin saboda rashin amana, mutum ɗaya na iya zuwa ya tarwatsa mu ko ya kashe mu, ko ba haka ba ne? In ya saka wani abun da zai fashe ya kashe mutane, duk zai iya kashe mutane. Haka ne ko? So babu aminci. Ba wani wanda yanzu mota ce yanzu misali, ka yarda ka danna mata makulli, ka ji ta yi ƙarin ta kullu, amma ba ka iya tabbatarwa sai ka ja ƙofar, ka ji wai gangam take, saboda wai kana rayuwa a cikin al'ummar da ba amana, babu aminci. Malam, yanzu haka ka zo kana sallah, to duk abubuwanka da suke bayanka ba ka da aminci. Kana sallah ne kana ɗarɗar. Kuma fa wannan inda kake sallar ba wai gidan arna ka tafi ba, a gidan masallata ne yan uwanka, amma ba ka da me, ba ka da amana, ba ka da aminci, saboda ba a tsare amanar juna ba, za a iya cin amanar juna. Yau idan ka ɗauki wannan abu ka kai ma wani gyara, to sai ka ce ba za ka bar gurin ba sai an maka. Abin da kake tsoro shine ba amana. Haka ne ko? Ka je da motarka ka ba da gyara, kana da uzuri, amma wai wanda ka ba ma gyaran kana jin tsoron ba za ka tafi ba, saboda za a yi maka me? Idan ya kasa gyarawa, sai ka ce a tara maka, in waya ce a ce ka tattara ta, gobe zan dawo da ita, sai in dawo maka. Wai duk dai me yake nunawa? Me yake nunawa wannan? Rashin aminci, babu amana, don kana jin tsoron zai iya ɗaukan wani abu na kayanka, kila ya sayar ya saka maka mummuna. Haka ne ko? Yawa, shi za ka ga wani ya ba da aiki, sai ce ba inda zan je, muna nan da su har dare. E, yanzu rashin amana ne ya sa ka zauna har dare. Kana da uzurin da zaka je kai, akwai ayyukan ka da yawa, amma kana tunanin barnar da za a yi maka anan ta fi duk abin da zaka je kai. To ya jama'a, idan haka muka dawo, ina maganar security zai iya samuwa? Tunda yanzu waya da ka ba da ita gyara ba ta da security, kana tsaye kai ne security ta. Wataƙila kuma a security na ka zauna lafiya ka samu aminci, mai yiwa wanda yake jagorantar ka akan security, shi buƙatar sa ya samu kuɗin security, ba ya baka security ba ne. Haka ne? In buƙatar sa ya baka, ya samu kuɗin ne, ba wai ya baka security ba. To kaga zai iya karɓan kuɗin ka kuma ya barka ba security. To wannan kuma kamar kusan abin da yake iya neman ya faru kenan, ko yake faruwa.
Don haka an rasa ma yadda za a yi. Sai ta cewa kuɗin da ake tilawa akan security ya yi yawa, kuma babu security. To me kenan? Me yake faruwa? Ba mai iya amsa wannan tambayar anan. Sai dai kawai a ce babu amana ce kawai, amanar aka rasa. To wannan shi ne, shi yasa ashe kenan amana, jama'a, ita ce asalin addinin ma. Idan da za ta tsaya, kowa ya huta. Shi yasa wannan ayar da kake kallon ta, Allah ya gama ta cikin yan jumloli guda biyu: wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Kana ganin kamar ba abun nan bane, ta ƙunshi duk rayuwarka gaba ɗaya. Wallahi duk rayuwarka in an tsare wannan ayar aka yi aiki da ita, to shikenan. Shi yasa bari ka ji inda malamai suke da ganin cewa waɗannan guraren duka ana buƙatar amana ta shiga gurin. Idan ta shiga, to kun futa. Shi yasa ya ce maka hiya daruriya, ita larura ce lil mujtama, ga society, al'umma gaba ɗaya. Sai ma ya ƙara ya ce la farqa fiha, babu bambanci a tsare amana, baina hakimin wa muwazzifin, tsakanin mai hukunci da ma'aikaci. Mai hukunci ya tsare amana, ma'aikaci ya tsare mai amana. Ya ce babu bambanci tsakanin sani'in wa tajirin, babu bambanci tsakanin mai sana'a. Ita ko sana'a shine dama abinda ake kira sana'a shine abinda yake tafiya da ilimi. Yanzu wannan teburi ne, sana'anta shi aka yi. Idan ka zo ka tara katakon ka zira mana idanu, ba kowa ne zai iya ba. Wanda zai zo ya mai da shi ya zama tebur ɗin nan, to sai ya koyi ilimin haɗa waɗannan abubuwa. Wannan shi ake kira mai sana'a, an gane ko? In ka kawo yadi ka ajiye, wanda zai iya kekketa shi ya mai da shi ya zama riga, wanda ana kiransa sana'a. In ka kawo fili ka ajiye, wannan yana son za a mai da shi makaranta ko masallaci ko gida ko wani abu, wanda zai zo ya wannan aikin ya kacancana filin ya fitar da waɗannan abubuwa, shi wa ana kiransa sana'a, don da ilimi yake aiki. Amma kasuwa wata aba ce wacce tana buƙatar ilimi, amma ba irin wannan da muke magana ba. Ita tana buƙatar ilimin haramci ko halal. Da haka kawai yau yau ɗin nan baka taɓa sayar da ba, in an zo an jibga ma kaya za ka iya sayar da shi. In an ce duk wannan kowa ya zo 10,000 ne, so ko baka da ilimin komai, an gari kawai 10,000, kuma za a iya cewa ka yi tajir, ka yi kasuwanci, domin ka sayar kuma an samu riba. To da mai sana'a da mai irin wannan kasuwar, dukkansu ba bambanci, kowa yana buƙatar amana. Kowa yana buƙatar amana ta yi aiki a wajensa. Wa mazari'in, haka mutumin da aikinsa noma ne, yana buƙatar amana. Idan ya ba da bareba a gona, a tsare masa amana. In ya ba da aiki, ya tsare amanar ma'aikata, ya biya su. An gane ko? Wala baina ghaniyin wa faqirin, mawadaci yana buƙatar amana akan wadatarsa, a tsare masa wadatarsa. Fakiri da zai zo ya aiki a ƙarƙashin mai kuɗi yana buƙatar ya yi aiki bisa amana, ya tsare amana. Wala kabirin wa sagir, babu bambanci wajen amana. Yaro kankan yana son a tsare masa amana, an gane, domin in ya girma da amana, ya san amana, to shikenan. Babba ana buƙatar ya tsare amanar yaro da ya haifa, saboda shi karan kansa amana ce a wajensa. Wanne ne ba wanne ne ba, inda a wajen amana ne? Kuna ganin in duk waɗannan an samu kowa ya tsaya, ai an gama ko? Tsakanin hakimi mai hukunci, mahukunta, gwamnati kenan, amana, an gane, su sauke amana tsakaninsu da ma'aikatansu, ma'aikatansu su sauke amanar aikin da aka ɗora musu, za a tsira ko ba za a tsira ba? Ai abin da ya sa wasu ƙasashe suke ba mu sha'awa kenan, mu kuma ba mu sha'awar tamu ƙasar.
Haka ne? Saboda me? Saboda an tsare amana, an tsare dukkan haƙoƙi da ya kamata. To amma anan abubuwan sai kaga ba haka suke tafiya ba. To shi yasa muke ta samun mai matsaloli ko? Fahiya, ita amana ɗin nan, sharaful gani, wato girma ne, daraja ce ta mawadaci. Duk ɗan kasuwan da ka same shi yana da kuɗi, yana da amana, to banda kuɗin sai an ba shi wata daraja ta ɗaukaka ta musamman. Alhaji wane ya yi suna wajen amana, duk yadda kuka da shi ba zai ci maka amana ba. To ba kuɗinsa kaɗai ake kallo ba yanzu, darajarsa a tsakanin al'umma amana ce, ba kuɗin ba ne. Haka ne? Saboda akwai wanda kila za ka same shi ya fi shi kuɗi, ya fi shi komai, amma saboda rashin amana mutane suna tsine masa. Haka ne ko ba haka ba? To kenan ashe amanar daraja ce ba take jawo maka, ba na wasa ba. Shi yasa duk wanda ya tsare ta sai Allah ya ɗaga darajarsa. Sharafun lilgani, daraja ce ga mawadaci. Sharafun ce ita amana lil faqir, ga matalauci mabukaci. An ba shi aiki amma ya tsare amana. Gashi ba shi da kuɗi, amma a inda aka ba shi aiki sai ya samu dukiyar wanda ya ba shi aiki. Ba shi da kuɗin kuma, amma zai dawo da amanar ya ce wannan samu muka yi a wajen aikinka, don haka ba namu ba ne, kayanka. Zai yi daraja ko ba zai ba? Zai yi daraja mana. Sau nawa misali ake bada, ina jin wata shekara an taɓa samun wata hajjiya wata tsinci daloli a Makka ko? Ta kawo kuɗin, ta je ta ba ma hukumar alhazai ko? Ya zamanto saboda wannan an yi mata mai, an girmama ta. Sharafun ne ko ba sharafun ba ne? Girma ne, ta samu girma, kuma a cikin kuɗin ta samu wani abu. Saboda shi karan kansa wanda aka yi masa wannan bai taɓa tsammanin abin zai faru a haka ba. Ga bukata, ga talauci, amma talaucin bai sa an ci amanar ba, aka dawo da ita aka bayar. Sai aka samu daraja, kuma sai aka samu halal, kuma aka samu girma a gurin Allah saboda an tsare amana. Yanzu malam, masu sana'a nawa za ka haɗa da su ba za ka samu wannan amana ba? Dole mu sha wuya, wallahi dole mu sha wuya malam. Kawai kowa ya shirya zai sha wahala. A to ya kake son a gaya maka babu amana sai a ce za ka ji daɗi? Ai ba zai yi ba. Kawai kowa ya shirya zai sha wahala. A'a, wani irin Allah ya gyara muku? Ban gane Allah ya gyara muku ba. Yanzu duk abin da ake faɗan ba Allah ne ya ce ai ba? To ya kuke so? Shi zai sauko da ya muku aikin? A to ai kenan maganar banza ne wannan. Yawa, to dama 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 daman ta kace Allah ya baka ikon gyarawa, wannan kuma kayi daidai. Amma wai kana tsammanin yanzu bari Allah ya zo ya gyara. Wani yana cewa gyaran Allah fa ba abun nan bane, ina jin duka zaka sha. Ba abin da ya kamata kenan a nema ba ko? Sai dai ka yi ta addu'ar Allah ya baka iko ka gyara. In duk al'umma ta lalace, to kai ka zamanto yadda za a yi ka yi ƙoƙari ka ga cewa kai baka shiga cikin lalatattu ba, ka zama cikin masu gyara. Ya ne?
Ina jira ya kunna.
Saboda haka ya zamanto cewa mai sharafun ne lil gani, sannan sharafun ne lil faqir. Kowanne daraja ce a gare shi tsare amana. Malamai suka ce kuma wa fakhrun, amana kadai ta isa ta zama abin da za ka yi alfahari da ita. In Allah ya ajiye ka mai tsare amana, abu ne wanda za ka iya alfahari da shi saboda girman abun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Sannan sai ce wa wajibul muwazzif, amana wajibin ma'aikaci ne, wajibin ma'aikaci ne tsare amana. Saboda me yasa ake ta ambatan ma'aikaci? Saboda mai shago a kasuwa misali, an gane, dukiyarsa ce ko? Idan ya ɗauko yaro yana masa aiki, yana masa aiki ne a ƙarƙashinsa.
Su biyu ne. Watakila ka samu in bai tsare amana ba, ɗaiɗaikun waɗanda zai cuta ba su da yawa. Amma ma'aikacin gwamnati, duk ɗan ƙasa yana da haƙƙi a ofis ɗinsa. Duk ɗan ƙasa yana da haƙƙi a ofishinka. Idan dukiya ce aka baka, to duk ɗan ƙasa yana da haƙƙi a wannan abu. Dole ka tsare, ba za ka sarrafa dukiyar ba sai ta yadda ake so, ta yadda ƙa'ida ta ce. Saboda idan ka sarrafa ta, yau wani ne ya zo ya amfana wanda kake tare da shi, baɗi kuma watakila wani za a haifa wanda ma baka san shi ba, kuma yana da haƙƙi a gurin a matsayinsa na ɗan ƙasa. Shi yasa ma'aikacin gwamnati amanar da take kansa tana da girma. Idan baka sani ba, ya kamata ka sani. Amanar da take kanka tana da girma, saboda ba wai kallon kawai wanda ya shigo ofis ɗinka ake yi ba, ba wannan ake kallo ba. A'a, abin da ofis ɗin yake yi ai duk ya shafi 'yan ƙasa ne. Yanzu ka ɗauki ofishin minista, a ce an zuba masa kuɗi saboda al'umma ta samu lafiya, yana zaune ya sakaci ya galala, mutanen ƙauye ba sa samun magani, ba sa samun kula. Wannan ofis ɗin ya inda amana kenan bai isar ba ko? To watakila kuma shi in bai yi sa'a ba a matsayinsa na minista, shugaban ƙasa da ya ba shi kuɗin da zai yi aiki, watakila ma in ba a yi sa'a ba shugaban ƙasan ya fita don ya ba shi kuɗin. Haka ne ko? Zai iya yiwuwa ai duk abin da ake buƙata a rubuta ko shugaban ƙasa ya bayar. To zai iya yiwuwa fa yanzu ministan ku ne yake da matsala. To haka kuma amana za ta taso daga minista, tana saukowa, tana saukowa, tana saukowa. Duk masu aiki a wannan gurin amanar duk tana bin su. Haka idan misali education ne, ma'aikatar ilimi ne, gwamnati ta riga ta yi duk abin da ya kamata, to amanar haka za ta bi. Shi yasa a aiki dole akwai bibiya. Dole ko da shugaban ƙasa ya ba da kuɗin, to akwai amanar da ta rage a kansa kuma ta bibiya ya ga an yi ko ba a yi ba. Saboda in ba a yi ba, ya cire wannan mutumin kawai. Dama a siyasatu shar'iyya na Ibnu Taymiyya, duk wanda ya yi al'azulu ne, shi ne a cire shi, a nesanta shi daga wannan gurin, don ba zai iya riƙe amana ba. Shi yasa Sayyidina Umar da aka zo masa da mutum biyu ana son za a ba su ofis a dukiyar mutane, wannan kullum yana masallaci, da shi ake sallar jam'i, da shi ake komai, kuma ga takardunsa sun iso. Amma ga wani shi kuma sai an yi raka'a biyu kullum ana tsere masa a sallah, baya samun jam'i cikakke. Aka zo da su gaban Sayyidina Umar. Da Umar ya ce to gaskiya wanda ake yawan tsere masa a sallah baya samun jam'in nan shi zai nada. Yanzu kai a hankalinka kana ganin kamar bai yi ba ko? Saboda haka shi ɗin ya nada. An tambaye shi dalili, ya ce wancan mai yawan sallar da ya zauna a masallaci kullum yana ta yi, ba shi da ƙarfin zuciyar taka wanda ya zalunci a ƙarƙashin ma'aikatarsa. In wani ya zalunci zai ce kar ka sake, sai a bashi. Wataƙila ne ma yau hakan ɗin. Amma wannan da yake samun kullum sallah tana kubce masa, ya ce zai taka shi, koransa ma zai kuma zai hukunta shi. Ya ce saboda haka shi ya kamata a bawa. Kaga kenan wato yawancin yawan sallolin kamata tukunna ba sa iya burge mutane, sauƙi amanar ka ake ganin ta burge mutane. Shi yasa sai na Umar ya ce sallar mai sallah ba ta iya masa abin nan, azumi mai azumi baya iya masa wani abu. Dan haka in ka ga dama kai sallah, in ka ga dama ana dai gaya maka la dina liman la amanata. Kawai in baka da amana baka da addini. Saboda haka kenan gara wanda yake cafka yau ya samu gobe ya faɗi, amma dai ya tsare amana, to addininsa kuma yana nan. Amma wannan kuma da ya zamanto ya kasa tsarewa, wannan sallar ba ta yi wa mutane amfani ba. Na ba ta yi amfani ba, saboda amanar ba ta isa inda ya kamata ba. Wannan abu ba zai baka hakura ba, ko dole ne sai ya yi? Ai ni ban kasa ba, ina yi. Na In ba da network, ai ni ina da shi. Ba ni network ɗina yana aiki, ba sai ka ce ba. Yawa. Saboda haka amana ita ce mai asali na wato na addini. Ai ka gani? Yawa, amana ita ce, don haka ana da buƙatar tsare ta. Shi yasa ma'aikacin gwamnati yake da girman al'amari. Don haka dole ya zamanto cewa a kula da waɗannan. Sannan kuma yake cewa ita amana wajibin ma'aikaci ne, kuma ra'asu malin tujjar, duk ɗan kasuwa da ka sani ko kamfanoni, capital nasu, ƙarfin jarinsu shine tsare amana. Komin kyawun abin da kake sayarwa, in baka da amana, kamfanin zai tsaya. Ka zo ka yi ciniki da mutane kuma ka ci musu amana, kamfanin ka zai tsaya ko ba zai tsaya ba? Zai tsaya. Don haka amana ita ce capital, ƙarfin jarin, ita ce ƙololuwar kuɗinka. Ka tsare ta kawai. Idan ka tsare ta, Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka abin da duk ya kamata. Kuma amana ya ce sababu shuhratin sani. Amana ita ce sanadiyar ɗaukakan mai sana'a. Duk wani mai sana'a da ka sani, idan ya tsare amana, to wannan amanar ita ce sanadiyar ɗaukakarsa, ba ƙwarewarsa da iyawarsa ba ne, ya tsare amana ne. Tunda za ka ga da yawa akwai wanda sun ƙware akan sana'arsu, amma saboda babu amana, babu alƙawari, ko ya zamanto ba sa iya yin komai, sai su ta zama ba aiki. Shi yasa za ka ji wasu mutane sai a rinka cewa wani ya iya aiki amma mashiririci ne. Wai galibi irin waɗanda suke wannan ƙwaƙwalwa ɗin sai ka same su suna da shiririta. A'a, cin amana ne ya mai da shi mashiriricin kawai, babu amana ce. Da haka a daina ziga kawai ka ƙware, wai yawancinsu shagaltattu ne, ba sa iya abin nan. A'a, kawai ka ci amana ne, in ba sa'a ba mutane duk suka dare suka watse maka, ya zama to ba mai kawo ma aiki. Kuma wannan yana shafan da yawa daga cikin masu sana'o'i. Sababu shuhratin sani wa sirru naja'il amil. Amana ya ce shi ta ce sirri na tsiran ma'aikaci. Duk ma'aikacin da ya tsare amana, to yana da sirrin da Allah zai tseratar da shi daga duk abin da ake nema na ya fada. In ka tsare amana, Allah sai ya tserar da kai. Wanda Allah ya masa alkawarin zai bashi jannatul firdaus, shi za ka tozarta? Ai ba zai yi ba. Allah zai kare kayansa. Da haka duk yadda wani yake son ya maka wannan cin mutunci ko ya maka abin da ba shi kenan, ka tsare amana ka gani, za ka ga yadda abin zai tafi. Sirrul mazari kuma ya ce ita ce sirri na dukkan wasu kamfanoni da abubuwa na shuke-shuke ko na tsire-tsire ko na wasu abubuwa da duk ka sani. Amana ita ce sirrin ci gabansu. Sannan ya ce wa miftahu kulli taqaddumin bi iznillah. Duk wani ci gaba a duniya da ka sani, duk ci gaba da ka sani a duniya, mabuɗinsa amana ce. Duk wani ci gaba. Yanzu mun ci gaba ne ko an ci baya? An ci baya ko? To akwai ƙasashen da suka ci gaba. To da suka ci gaba, me ya ba su ci gaba? Babu tsare amana a ciki? Akwai tsare amana. Tunda ai wasu zaka je kawai kai agreement ne da su, ka ba su kuɗi, kuma za su yi maka abin da duk kace a yi, kuma yadda ya kamata yi maka haka za a ma. Saboda ana da amana. Har ma wani lokacin sai ka zo kai ta mamaki, ta yaya su ba musulmai ba kuma gashi suna ci gaba? A'a, ai ita amanar tun farko mun gaya muku cewa Allah ya shar'anta ta saboda tattalin arzikin mutane ya zama aminci, rayuwar su zama cikin aminci. Don haka za ka iya samun wani wanda ba musulmi ba ne yana da amana, ko ba a samu? Za ka iya samun wani kuma musulmi ne amma bai da amana. To ka gwada su idan sana'a suke, ga shagon wannan, ga shagon wannan, ko ga gurin aikin wannan, ga gurin aikin wannan. Ka gwada su ka gani, watakila sai ka ga wadda ba musulmin ba da ya tsare amana ya fi wadda ya ci amanar samun ci gaba. A fili yake, mutane suna ganin wannan.
To in ku haka ne, me ya kamata ɗan adam ya yi? Shine ya gyara ko? Ya gyara. Wa masdaru kulli sa'adatin wa falah bi iznillah. Yace amana ita ce mabubbuga, mabulbula na dukkan wani tushen arziki da ka sani, da kuma duk tushen wani abu da kake tsammani na tsira ko samun babban rabo. Malam ce duk waɗannan amana ita ce ta tattara waɗannan sirrin. Kuma wallahi ina gaya muku, da an tsaya akan wannan, da mutane za su ji daɗi. To amma babu, yau babu. Limamin ka bai da amana, kai kanka baka da amana, gwamnan ka bai da amana, ma'aikacin ka bai da amana. Kowa ya yarda cewa ana rayuwa ta larura, bukatarsa kawai shine ya samu, ba zai iya haƙuri ba wajen tsare amana. Za mu sha wahala. Kuma wannan shine abin da yake bin mu yanzu. Mala ya ce walaysatil amanatu mahsuratun fil wada'i. Amana bata kasance kawai wai akan ajiyar da aka baka kaɗai ba, wanda aka amince maka, mutane suka baka ajiya min nuqudin, na daga kuɗi ko wani abu mai kama da haka. Balil amanatu awsa'u min hadha kulli. Amana ta fi ƙarfin haka, ta shiga ko'ina. Wal amanatu, ya ce, amalun li kulli ma lillahi fihi da'a. Hatta ma abin da zaka yi ma Allah da'a, in ka aikata shi a ce ka yi ma Allah da'a, shi ma amana ce. Kuma amanatun li kulli ma lillahi fihi mukhalafa wa ma'siya. Duk abin da kuma kaga Allah ya hana shi, ya ce sabo ne, to shi ma amana ce, ka tsare wannan abun kada ka aikata shi. Sawa'un kana zalika fil ibada, wannan abun ibada ce ko bai. Shi yasa wasu malamai suke cewa fassalatu amana, sallah amana ce, matlubun minka an tu'addiyaha fi waqtiha, ana nema a wajenka ka bata ita akan lokaci, in lam yakun uzrun shar'i, in dai babu wani uzuri na shari'a. Kuma ka zo da ita bi qalbin khashi wa jismun mutma'in, jikinka nitsatse tare da kushu'i da komai. Duk waɗannan ana buƙata tare da sallama ma Ubangiji. Duk sauran nau'o'in ibada da ka sani wanda kake yi, shi ma ibada ce. Kai ma da yake cewa hatta yin shirunka ya zama amana, kana tuna Allah ne. Ba wai yanzu ka yi shiru ashe tunanin ya za a yi ka yi zunubi kake ba. Ya yi shiru amma me kake tuna? Yadda za a yi ko a ɓalle gidan wani, ko yadda za a yi a shiga, ko da wani lokaci za mu je, ko ya za a yi. Duka waɗannan amana ce, kana cin amanar tunaninka. Domin tunaninka amana ce, ka tsaya ka yi tunanin abu mai kyau wanda zai amfani wato al'umma. Kamar lokaci ake cewa ya karato ko? Kuma ina jin har lokacin jana'izar nan ka sa mana shi a ciki ko? Sallar ma da muka yi wato ita ba za ta fita ba, ita ma ta shige wannan time. Ko? To jama'a, ina ganin kamar wannan kam yayi kama da saƙonni sun isa, ya isa haka ko? To amma kun san kuma ayar magana abu biyu ta yi, wallazina hum li amanati, ya ce wa ahdihim. Shi alƙawari ba mu bashi? Wato shi ma a zo a yi magana a kansa. Azumin fa zai ƙare ba mu isa inda muke son isa ba. Kada ya ƙare ba mu shiga, muna son mu shiga aljanna din. Ulaika humul warisun allazina yarisuna al-firdaus. Muna son mu kai wannan. Ma ga yiwuwar yin haka din insha Allah, tun da yau ana 20 da nawa?
27.
27, gobe da 8, jibi da 9. A in an sa karatu ranar sallah ba za ka zo ba. Ka gaya mun gaskiya. Ba za ka zo ba ranar sallah. In kuma za ku yi alkawari, to shikenan, ga amana ga alkawari. In za ku yi alkawari za a zo ranar sallah to. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Ba za a zo ba ko? Yawa, to ba ga irin ta ba. Kaga kun yi gaskiya ai, ba za a zo ba. Amma ni ba abin da nake ji, insha Allah. In dai an ce za a zo, to shikenan, a jira ƙarfe 4.
Saka da alkhairi.
Amma tun da ba za ku zo ba, to sai mu je mu kwanta. Shikenan. Allah ya yi albarka.
Amin, malam.
Sai gobe idan Allah ya kai mu ma dora insha Allah.
Amin, malam.
Akwai magana ko? To. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, ka ji tausayin mu, ya Allah, ka yi mana rahama, ya Allah, ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah, muna roƙon ka zaman lafiya a wannan jihar tamu da kuma ƙasar mu gaba ɗaya. Allah, muna roƙon ka, ya Allah, ka tsare mu, ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Ubangiji, muna roƙon ka, ya Allah, waɗanda suka rasa, Allah, ka ba su. Masu rayuwa cikin kunci, Allah, ka yassara musu, ya Allah, ka ba su sauƙi, ya Allah. Wannan zafi muna roƙon ka, ya Allah, ka sauƙaƙa mana shi. Ubangiji, ka sauƙaƙa mana wannan zafi. Allah, muna roƙon ka rahamarka, ya Allah. Ubangiji, muna roƙon ka gaman ka tare da daren Lailatul Qadr. Allah, muna roƙon ka, ya Allah, ka amsa mana waɗannan addu'o'i. Allah, marasa lafiyar mu ka warkar da su, ya Allah. Ubangiji, masu lafiya ka ƙara musu, ya Allah. Allah, ka zaunar da mu lafiya, ka yi mana albarka cikin dukiyarmu da 'ya'yanmu da matanmu da gidajenmu da kasuwanninmu, ya Allah, da ofisoshinmu, ka sanya musu albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi.